Rahotanni da ke yawo a fagen siyasar Najeriya na nuni da cewa wani babban sauyi a makomar ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party wato Peter Obi, inda ake alaƙanta shi da yiwuwar komawa jam'iyyar NDC domin sake duba burinsa na takarar shugaban ƙasa a 2027 bayan da ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar ADC a yau Lahadi. Majiyoyi daga ciki na masu sharhi kan harkokin siyasa sun bayyana cewa ana ci gaba da tattaunawa a ɓoye tsakanin wasu manyan 'yan siyasa da ke da ra'ayin kafa wata sabuwar haɗakar jam'iyyu wacce za ta iya zama mai ƙarfi, kuma ake hasashen NDC za ta iya zama hakan. A cikin wannan tsari ne aka fara danganta sunan Peter Obi da NDC ɗin, duk da cewa babu wata sanarwa kai tsaye daga ɓangarorin da abin ya shafa. Wasu masu nazari suna ganin cewa idan har wannan haɗaka ta tabbata, to zai iya sauya akalar siyasar Najeriya baki ɗaya, musamman idan aka samu haɗin gwiwa ta manyan 'yan takara masu tasiri daga sassa daban-daban na ƙasar nan. Sai dai kuma akwai rahotanni da ke nuna cewa akwai rikice-rikice na cikin gida da rashin jituwa tsakanin wasu jigajigan siyasa da ake dangantawa da wannan shiri, ciki har da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da kuma wasu shugabannin jam'iyyar ADC da Peter Obi, wanda ake cewa hakan ya taimaka wajen ficewar tasa daga ADC. A gefe guda kuma ana hasashen cewa tsohon gwamnan Kano kuma jagoran siyasa na cikin ADC, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, shi ma na iya taka rawa wajen sabon tsarin siyasa idan aka cimma matsaya tsakaninsa da NDC. Tuni dai Kwankwaso ya bayyana cewa yana da tattaunawa ta wakilai tsakaninsa da NDC da kuma PRP domin yanke inda zai koma. Ana hasashen cewa Kwankwaso da Peter Obi su ne za su iya zama 'yan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC. Masu sharhi sun bayyana cewa idan aka samu nasarar haɗa kan waɗannan manyan 'yan siyasa a ƙarƙashin inuwa guda ɗaya, to NDC na iya zama wata babbar sabuwar kafa mai ƙarfi wadda za ta iya fafatawa da jam'iyyar APC a babban zaɓen 2027. Sai dai har zuwa yanzu dukkanin waɗannan rahotanni suna cikin mataki ne na hasashe, domin babu wata sanarwa a hukumance da ta tabbatar da komawar Peter Obi ko kuma Kwankwaso cikin waɗannan haɗaka ta NDC. To abin dubawa a nan shi ne, shin ci gaban al'umma ne yake sanya 'yan siyasa yawan sauya sheƙa ko kuma buƙatar kansu ce? Wasu na ganin cewa kamata ya yi dukkanin 'yan adawa su haɗa ƙarfi a ADC, domin kuwa za su iya fuskantar matsalolin da ADC ke ciki a kowace jam'iyya ta siyasa suka koma.